A Najeriya ana ci gaba da tafka muhawara bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya tura da dakaru jamhuriyar Benin domin daƙile yunƙurin juyin mulkin da aka yi a baya-bayan nan. Waɗanda suke zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna kafa hujja da cewa ya gaza samar da tsaro a cikin gida a arewacin Najeriya, amma kuma ya nuna gwaninta a wajen Najeriya. To shin ya lamarin yake? Domin tattauna wannan batu ne muka samu bakuncin Dr. Awwal Abdullahi Aliyu, tsohon sojan Najeriya kuma masanin tsaro. Dakta, barka da shigowa wannan tattaunawa tamu.
Barkanmu da warhaka.
To, Dakta, ku masana tsaro ya kuke kallon wannan hoɓasa da Bola Tinubu wurin ceton demokuraɗiyya a cikin gida kuma ake masa kallon cewa abin da bai yi ba?
To, alhamdulillahi, har kullum mutane ya kamata su riƙa wa shugabanni da shugabanci uzuri, kuma har kullum ya kamata a ce al'umma tana yi wa shugabanci kyakkyawan zato da kuma fata na gari da yi musu da yin addu'o'i ne. Abin da ya sa Amerika ta zamanto babbar demokaradiyyar duniya a yau shine domin yadda take ƙoƙarin kare demokaradiyya a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Shi yasa ake mata wannan kallon girman, ake mata wannan kallon kima da mutunci. A Afirka, kamar yadda muka sani, Najeriya ita ce uwa ga dukkan ƙasashen Afirka, domin mu muka fi yawan faɗin ƙasa, mu muka fi yawan al'umma. Kuma ana kallon Najeriya da shugabannin Najeriya a matsayin jagororin Afirka. Na abun sha'awa ne kuma abin da ya kamata a ce al'umma sun yaba ne da irin yunkurin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na tabbatar da demokaradiyya a jamhuriyar Benin, Benin Republic. Kamar yadda aka sani, sojoji sun yi yunkurin juyin mulki, har sun yi bayani a kafafen watsa labarai na talabijin na ƙasar Benin cewa sun riga sun karɓi mulki, sun ma faɗi ƙa'idoji da dokoki da yadda za ma su tafiyar da harkokin mulkin ƙasar. Amma sai jin haka shugaba Bola Ahmed Tinubu, a bayan roƙon da shi shugaban ƙasar Benin Republic ya yi mishi, ya yi fitar gaggawa ta aika dakaru domin tabbatar da daƙile wannan yunkuri na karya demokaradiyya a ƙasar Benin Republic, wanda ke makwabciyar ƙasa ce ta Najeriya. To wannan fi sabilillahi abu ne mai kyau wanda shike ba wai mu nan a ƙasar Afirka ba. A ƙasashen duniya gaba ɗaya ma sun yaba da wannan ƙoƙarin, musamman ƙasashen da suka yarda da demokaradiyya kuma ake tabbatar tafiyar demokaradiyya a gwamnatance a wayannan ƙasashen. African Union, Majalisar Afirka kenan, haɗakar majalisar 'yan Afirka shine African Union, da West African State wato Afirka ta Yamma, da ita Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya, da European Union, dukka sun yi amanna da kuma farin ciki da wannan abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Sai dai kuma a cikin gida, Dr. Awal Aliyu, kaga da jama'a suke nuna cewa ita gwamnatin nan ta shugaba Tinubu, ga ina ma da a ce an yi amfani da waɗannan dakaru da aka tura Benin, wannan hanzarin da ya nuna ya yi amfani da su a cikin gida a arewacin Najeriya wurin murƙushe su Bello Turji da har yanzu suke nema su gagari gwamnatin Najeriya.
Idan za ka yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu adalci, idan 'yan Najeriya za su yi mishi adalci, za su ga cewa a baya-bayan nan irin yunkurin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi domin tabbatar da tsaro a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, abu ne da ya cancanci a ce an yaba mishi. Kar mu manta, muna a tsarin ne ya sauke tsohon ministan tsaron Najeriya, ko kuma tsohon ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar ya sauka daga kan kujerarsa saboda larurar rashin lafiya da yake da ita. Kuma shugaba Bola Tinubu nan a cikin kwana 4 ya kira ya ba da sunan Christopher Gwabin Musa, General, tsohon shugaban rundunar askarawan sojojin Najeriya, wanda 'yan Najeriya suna ƙaunarsa, suna mararinsa, suna mishi fatan alheri, suna kyautata mishi zato. Aka ɗauko shi, aka ce lokacin da aka sauke shi, duk 'yan Najeriya suka nuna rashin jin daɗi da bakin ciki. Aka kirawo shi cikin kwana 4, aka yi screening ɗin shi, aka tabbatar mishi, aka kuma rantsar da shi a matsayin ministan tsaron Najeriya. Wannan ɗaya daga ciki. Sannan akwai mutane irin su Bello Matawalle, wanda dama yana cikin, dama shi ƙaramin minista ne, kuma sun yi aiki da CG Musa ɗin nan a matsayin lokacin CG Musa yana Chief of Defense Staff, yanzu ya dawo a matsayin babban minista. Kuma Bello Matawallen ya duba abin matsayin matakin aiki ne na ƙasa, yasa bai nuna damuwa ba.
Amma Dr. Awal Aliyu, a matsayin na tsohon soja, duk waɗannan sauye
Zan je inda kake.
To mu je kai tsaye, watakila wani zai ce ba tare da an ta kewaye kewaye ba.
Yawa, so idan ka duba zaka ga wannan canje-canje da ya yi da kuma abin da ya yi na cewar 'yan sanda da duk wasu 'yan sanda da suke tare da wasu manyan mutane a janye su su koma bakin daga su je su yi aikin su na ɗan sanda, a haɗa civil defense. Idan ka dubi duk wannan tsare-tsare da umarnin da ya bayar ko a jiya a Laraba a majalisar ƙasa da aka yi zama, ya nuna cewa Bola Ahmed Tinubu ya damu da matsalar tsaron da Najeriya take fama da shi a yanzu, musamman arewacin Najeriya, kuma ya mai da hankali wajen ganin cewa an daƙile wa'annan abubuwa. Sannan bambancin abin da ya faru a Benin da abin da yake faruwa a Najeriya, in ka duba matsalar tsaro, wancan abin da ya faru a Benin yunkurin juyin mulki ne da wasu 'yan tsirarin sojoji suka yi niyyar yi, ba su da yawa, 'yan tsiraru ne, sanannu ne suka yi wannan yunkurin juyin mulkin. Saboda haka idan an tura an daƙile su, daƙile su ba matsala ba ne, ba wani aiki ba ne da zai
ɗauki. Abin da 'yan Najeriya suke cewa, Dr. Awal Aliyu, ina ma da a ce waɗannan sojoji da Najeriya ta tura, da sojojin sama da na ƙasa ta tura domin a je a lalata a wargaza juyin mulkin nan, ina ma da waɗannan sojoji na shirin ko ta kwana su aka tura don su wargaza da su Bello Turji, su wane ne wane da suke cikin daji suka hana mutane zaman lafiya.
To ai wayannan sojojin da kake magana duk kana da su tun daga Abuja an ka tashi har ka je Sokoto, ka bi Katsina, ka taho Kaduna, ka bi Katsina, ka tafi Zamfara, ka je Kebbi, ka je Sokoto, duk muna da wayannan sojojin. Suna nan sojojin
na mutane suke cewa ba samar da sojojin ba misali, ai kaga kamar da suka je Benin sun yi nasara sun wargaza juyin mulkin da aka so a yi, shine mutane suke ta mamaki. Kai tsohon sojan Najeriya ne kuma masanin da kake sharhi kan harkokin tsaro, mutane suna ta mamaki. Ga sojojin Najeriya sun iya zuwa wata ƙasa sun baza capacity, sun murƙushe masu son su yi juyin mulki, amma ga matsala a cikin gida kuma kun gaza yin komai. Me ke faruwa kenan?
Idan an ce an gaza yin komai, ba a yi wa sojojin Najeriya adalci ba, domin kullum farmaki ake yi. Ko cikin kwana biyun nan da suka gabata an kashe 'yan ta'adda daga 'yan Boko Haram zuwa bandit na sama da guda 200. Abu ne wanda shi ake ana yin abu da ake kira yaƙin sunkuru. Duk duniya inda ake yaƙin sunkuru abu ne mai matsalar gaske, mai sarƙaƙƙiyar gaske. Ko a America da ta tafi ta je ta yaƙi da Vietnam, waɗanda suke da tarihi sun ga yadda Vietnam ta yi da America, duk da ƙwarewar da America take da shi, saboda yaƙin sunkuru Vietnam ta riƙa yi wa America. Duk inda ake yaƙin sunkuru, idan ka dubi abin da yake faruwa a lokaci tsakanin su Iran, su Afghanistan, su da sauransu, 'yan Hezbollah, 'yan wane ne, ai duk 'yan yaƙin sunkuru ne. Murƙuce yaƙin sunkuru a duk duniya ba ƙaramin aiki ba ne, saboda baka san wanda kake faɗa da shi ba, amma shi wanda kake yi da shi, shi ya san yana yi da kai. Domin soja yana sanye da uniform, shi duk inda ka gan shi ka san soja ne, ka san me zo yi, amma wanda zai fuskanta shi bai san shi ba. Mutanen nan lokaci za su shige cikin al'umma suna ɓadda sawu, suna ɓadda kama, saboda haka ba lallai a gane su ba. Abin da nake cewa
shine kuka je fagen daga kuma kuka san harkar yaƙi, watakila kun san wannan, amma mu mutanen da bamu je fagen daga ba, bamu san yaƙi ba, abinda muke mamaki, sojan Najeriya ya je ya iya samun soja na halaliya wanda yake da makami, ya je ya kore shi, ya wargaza aniyar wannan soja da yake da makami sosai, amma kuma ya gaza wargaza ɗan bindiga wanda ba shi da horo irin na soja kuma ba shi da wannan sahalewa ta hukuma.
A daidai nan na ƙalubalanci duk wani ɗan bindigan da yake jin ya isa ɗan bindiga ne shi, daga Bello Turji zuwa duk wasu wanda suke takama cewa su in bindiga ne, na ƙalubalance su da su faɗi rana guda su ce a fito a yi gaba da gaba, gani ga ka tsakaninsu da sojan Najeriya. Na rantse maka da Allah ba zan yi kafara ba, duk yawansu na baka awa 24 za a murƙushe su. Na ƙalubalanci duk wani wanda ya kira kanshi ɗan bindiga da yake jin ya isa, da yake tayar da hankalin al'umma, da ya hana Najeriya zama lafiya, da ya hana arewacin Najeriya zama lafiya, su tattaru gaba ɗayan su dunkule wuri ɗaya, su fito su ce ba sa son ƙasa jirgin sama. A'a, a yi yaƙi gaba da gaba tsakaninsu da sojoji, su su fito, sojojinmu su fito a fuskanci juna. In ya so a lokacin zaka gane cewa ko 'yan Najeriya za su san cewa lalle sojojin Najeriya zakakararru ne, ƙwararru ne, gogaggu ne, sun san aiki, sun iya, kuma ba sa shakka kowa. Amma inda kake harbi ruga, ka harba ka tsere, ka harba ka tsere, ai ka zama dan ka zama mata ne masu inda gaske suke su fito su ce su maza ne a zo a yi.
Yanzu idan aka lura da abin da sojojin Najeriya suka yi a Benin, Ai tafiya suka yi, suka je suka tunkari sojojin da suka so su yi juyin mulki. A gida Najeriya ana ta masana tsaro irin ku sun jima suna korafi akan cewa dakarun Najeriya ba su iya zuwa su je su kai hari inda waɗannan suke, sai dai su tsaya a wani wuri, idan har sun zo sun yi barna 'yan bindiga a ce za a bi su da ihu bayan hari. Me zai hana, kamar yadda muka ga jarumtar sojin Najeriya din, sun je sun shiga gidan da ba nasu ba ma sun kori mutanen da suke son su yi laifi? Me zai hana su je maɓoyar su Bello Turji, su Aleru, su wane ne wane ne, su Baleru, su duk waɗannan ɓarayin, su je su same su su gama da su a zauna lafiya?
Saboda ai ana bin su har den din nasu. Wa'annan da aka bi da nake ce maka a cikin kwanakin nan an kashe zamar kusan guda mutum 200 a cikin wannan 'yan ta'addan. Ai ba su suka zo ba, bin su aka yi, bin su ake. Lokacin da ake jira wai sai sun fito sannan abin nan ɗinsu, ai ya riga ya wuce. Bin su ake, ana bin abin da ake kira following them to the lion's den. Bin su ake cikin surƙaƙiya, cikin lunguna, cikin dazunan da suke ɓoyewa. Amma ka sani cewar mutanen nan suna da informant a cikin al'umomi, sannan in suka ga cewa abin ta kwage, shigowa cikin gari suke zo su mixing da mutanen cikin gari, sannan mutanen cikin garin su ki tona musu asiri. Wannan shine ɗaya daga cikin matsalar da ake fuskanta. Kuma yaƙi baya yiwuwa, ba a cin nasara ba tare da bayanai na sirri masu inganci kuma na a kan lokaci ba. Idan bayanai ba su da na sirri, aka bayanai babu bayanan sirri kuma ba a same su akan lokaci ba, kuma idan ba masu inganci ba ne, soja ba Allah musuru ba ne, ɗan adam ne, ba yi da abin da bai sani ba bai sani ba, ya san yaƙi, ya san ya kashe, ya san dabarun kisa. Amma idan kana yaƙin sunkuru, sai idan kana da cikakken bayanai na sirri cewa yan bindiga kaza suna wuri kaza a lokaci kaza, in aka samu wannan, za a je a kai hari a inda suke a murƙushe su. Ai bin su ake inda ake tunanin suke, amma an je ba a samun su, saboda kafin a je inda suke sun samu labarin ana zuwa sun gudu. Abin da yake ta faruwa kenan. Amma na maimaita, in sun isa.
To yanzu mu kalli wannan jarumtar. Na'am, mu kalli wannan jarumtar da su sojojin Najeriya suka yi wurin wargaza juyin mulkin jamhuriyar Benin. Idan aka kalli wannan abin da sojojin suka yi, kamar wane muradi Najeriya take son ta cimma wurin wargaza wannan juyin mulki da ba a ƙasar ta aka yi juyin mulki na ba, wane muradi take son ta cimma?
Ana so a tabbatar da demokaradiyya. Muradin da Najeriya take so ta shine tabbatar demokaradiyya a ƙasashen Afirka. Idan ka lura, juyin mulki ya fara zama ruwan dare a ƙasashenmu na Afirka, musamman West Africa, Afirka ta yamma ya fara zama kamar wani ruwan dare, ya fara zama kamar wani wasan yara. Dan wannan shine dalilin da yasa Najeriya take a matsayinta na uwa na jagora a ƙasashen Afirka gaba ɗaya ta yi ƙoƙarin tabbatar da mulkin demokaradiyya a ƙasashen Afirka maimakon mulkin soja. Mulkin soja ya zama tsohon yayi ne, mulki ne wanda ake yin shi baka da yanci a matsayinka na ɗan ƙasa, baka da yancin yin faɗin albarkacin bakinka, ɗan jarida ba da yancin da zai faɗi, da zai yi bincike jarida, aikin jaridan shi na bincike ya gano gaskiya ya zo ya yi bayani. 'Yan ƙasa ba su da damar da za su haɗa kawunan su, su yi ɗan yi gungu, su yi wani ko ƙungiya ko wata majalisa, su fitar da wasu buƙatu, ko kuma ana abin da ba daidai ba su ce kaza ba daidai ba ne, ya kamata a ce an yi kaza ne domin daidaitawa. Mulkin soja baya barin a yi irin wannan abubuwan, ana matsawa mutane, a takurawa rayuwar mutane. Amma mulkin demokaradiyya ya ba da damar yancin faɗin albarkacin baki, kamar yadda ni nake faɗa, ya ba ɗan jarida damar da zai yi bincike na kwakwaf, ya yi magana akan harkokin da suka shafi tsaro da sauran matsaloli ba tare da tsoro ba, kamar yadda ni da kai muke yi yanzu. Ya ba 'yan ƙasa damar da za su yi ƙungiyoyi ko ta siyasa ko ta unguwanni.
Amma dakta, misali duka duk mun ji wannan rawar kamar, amma misali ga ɗan Najeriya haka wanda watakila yake kallon wannan tattaunawa daga Zamfara ko daga Akwa Ibom ko kuma daga Kano misali. Da me zai yi alfahari cewa Najeriya ta je ta taka rawar gani ta wargaza juyin mulkin nan na Benin? Gaya mana dalilin da zai sa kowane ɗan Najeriya ya alfahari da wannan hoɓɓasa da Tinubu ya wurin ceto dimokuraɗiyya.
Zai yi alfahari cewa Najeriya ta nuna cewa ita uwa ce, ita jagora ce a Afirka, kuma ta nuna cewa mulkin demokaradiyya ya zo ya zauna a Najeriya, kuma Najeriya za ta ci gaba da jagorancin demokaradiyyan Afirka gaba ɗaya, kuma za mu ci gaba da zamantowa wannan babban yaya ga dukkan sauran ƙasashe. Wannan shine abun alfahari cewa mu ne waɗanda aka yi juyin mulki a wata ƙasa, muka shiga ƙasan, muka je muka murƙushe waɗanda suka yi juyin mulkin, muka dawo da mulkin demokaradiyya a wannan ƙasan. A matsayin mu na 'yan Najeriya, wannan abun alfahari ne, ba wai a Afirka ba, a duniya gaba ɗaya ma.
Amma kuma tarihi ba zai tafi ba akan cewa a daidai lokacin da muka kasa magance matsalar mu, Mun je wani wuri mun nuna ƙwarewa kuma mun yi kamar neman suna haka. Tarihi kai na ganin ba zai tafi a wannan ba misali.
A'a, ba mu kasa warware matsalar mu wallahi. Muna nan ana warwaran matsalolin. Matsalar da ake fuskanta shine ana tufka da warwara ne. Shi yasa na ce maka bambancin wancan da wannan abubuwa ne guda biyu. Wancan juyin mulki ne wasu suka yi, yan kalilan yan tsirarun mutane. Wannan kuma kana faɗa ne da waɗanda baka san suwaye ba. Wancan kuma an san suwaye da sunayensu, ga sunan da bidiyon su da komi, an san me suka yi, an san ina suke, an je an murƙushe, an kama waɗanda suka gudu, inda suka gudu suka je din an san inda suke, kuma ana ƙoƙarin aje a karɓo su a dawo da su su fuskanci hukunci. Wannan kuma kana faɗa ne da mutanen da baka ma san suwaye ba, jagororin ne kawai aka san sunan su mutum ɗaya, biyu ko uku, amma duk sauran waɗanda suke biye da su ba a san suwaye ba, shigewa gari suke su manne da mutane. Don haka ba zai zamanto zai zama rashin adalci idan nan gaba an ce wai mu mun kasa warware matsalar cikin gida, mun je mun warware matsalar wata. Ai ba juyin mulki ne aka yi a Najeriya aka kasa warwarewa ba, a'a, yaƙi ne da ta'adda da ta'addanci da ake yi a ƙasa, wanda kuma na faɗa duk duniya inda ake faɗa da 'yan ta'adda masu yaƙin gurguzu, 'yan gurguzu kenan, ko kuma 'yan yaƙin sari ka noke ko harbi ka noke, inda ake irin wannan yaƙin a duniya ana fuskantar matsala. Kuma na kawo, na faɗi sunayen shan ƙasashen da aka fuskanci waɗannan matsalolin da kuma yadda suke har ya zuwa yanzu. So ba Najeriya ba ne kaɗai, ko a America, idan yau America za ta zamanto tana da mutanen da za su riƙe mata abin da ake wa Najeriya kamar yaƙin sunkuru ɗin nan, ina tabbatar maka ita ma za ta fuskanci matsala. Shi yasa na ce na ƙalubalanci da shi su Bello Turji da su Dogo Gide da su koma wane ne da suka ce su 'yan ta'adda ne, da suke jin sun isa, su fito su faɗi rana guda, kuma su ce a zo a yi gaba da gaba, a yi yaƙin da gaske, inda gaske suke yi, su fito a yi. Kuma sojojin Najeriya ba za su yi amfani da jirgin sama ba wallahi, makamin kawai za a yi mutum da mutum, a zo a tsaya a yi. Ina tabbatar maka a cikin awa 24 za mu murƙushe su.
To, na san 'yan Najeriya da dama za su yi farin ciki su ga wannan kaza ƙarfi ko goron gayyata da ka sa haka za su yi ansa da sojojin Najeriya a haɗu. To amma abin tambaya a nan shine, wannan ma agaji da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai Benin ya wargaza juyin mulki, wasu a cikin Najeriya suna cewa wato yayi ne, wato wasu suna ganin cewa shugaban yayi wannan ne, ya je Benin ya kai agaji ne kawai domin kare kansa da tsare mulkinsa ta wani akaikace haka shi kansa.
To idan ma hakan ne, ya je ya yi haka domin kare demokaradiyyar Najeriya, ba wai don kare mulkin shi ko shi kanshi ba.
To dama kamar akan wannan ne misali, abin da masu wannan ra'ayi suke cewa shine ba bukatun ƙasa shugaba Tinubu ya kare ba, bukatun ƙashin kansa ne ya kare a wannan agaji da ya kai na sojoji a jamhuriyar Benin.
Wannan ba gaskiya ba ne. Lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, duk ɗan Najeriya ya san cewa shugaba Tinubu ya yi yunƙurin kaiwa Nijar hari. Kowa ya sani, mu 'yan arewa da ni da kai da duk sauran 'yan arewa, mu muka yi ta kiraye-kiraye cewa kar ya shiga cikin Nijar saboda dangantakar da ke tsakanin 'yan arewacin Najeriya da mutanen Nijar. Akwai auratayya, akwai haihuwa 'ya'ya, akwai wane ne, wasu su suna nan, wasu mu muna can, an yi aure an hayayyafa, ba za ka iya bambanta ɗan Nijar da ɗan Najeriya ba. Idan aka kai wannan harin zai ɓata dangantaka, zumunci da mutunci da fahimtar junan da ke tsakanin ɗan arewa da kuma mutanen Nijar. Ai ɗan arewa, ɗan Najeriya, mu muka yi ta kiraye kiran kai ya shiga. In ba haka ba, ai yayi niyan zai yi kutsa sai ya je ya kamo shugaban Nijar, sai an maida tsohon shugaban demokaradiyyar Nijar. So kenan kaga in haka ne, ba ya yi don kanshi ba ne, yana yi domin kare demokaradiyya ne. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ɗan demokaradiyya ne, ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan demokaradiyya ne, ya zan ce maka. So ba haka ya santa, ya iya ta, kuma kar ka manta tun lokacin Janar Sani Abacha shi suka riƙa jagorantar NADECO akan lalle sai demokaradiyya ta kafu ta zauna a Najeriya. Wannan shine dalilin da ya sa ma ya gudu ya bar ƙasan. So wani abu ne wanda an san shi da tarihin kare demokaradiyya, an san shi da sanin mahimmancin demokaradiyya, an san shi da yaƙi domin tabbatar da demokaradiyya. So ba ya yi fara wannan tun kafin ya zama shugaban ƙasa. Lokacin ba gwamna ba ne shi, ba sanata ba ne shi, Ɗan ƙasa ne kamar kowane ɗan ƙasa, amma ya fito yake yaƙar gwamnatin soja domin tabbatar da demokaradiyya. So kaga ba yana yi domin kanshi ba ne, yana yi domin ƙasa, yana yi domin demokaradiyya ta kafu ta kuma zauna a ƙasashen Afirka.
To a ƙarshe, Dr. Aliyu, kamar waɗanne gyare-gyare ne koko dabaru kake ganin ya kamata shi shugaba Tinubu ya bujuro da su a yaƙin da yake da 'yan bindiga, irin da waɗanda suke kamanceceniya da hanzarin da ya yi wurin wargaza juyin mulkin nan na Benin, don mutane su tabbatar da cewa ba muradin kansa ne yake karewa ba, muradin ƙasa ne ya kare a wannan juyin mulki da ya hana a ƙasar Benin?
Fi sabilillahi, idan mutane za su yi mishi adalci, gashi nan ya ɗauko gyare-gyare kamar yadda na faɗa. An ɗauko sabon, muna da sabon minista, ƙwararre gogaggen soja, Janar CG Musa. An san me a lokacin da yake Chief of Defense Staff, yanzu ya dawo yana matsayin minista.
To jama'a, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a wannan tattaunawa. Godiya ta musamman ga Dr. Awal Aliyu, tsohon sojan Najeriya kuma wanda ke sharhi kan harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. A madadin kowa da kowa na nan sashen Hausa na DW, musamman Fauziya Dauda, a Zaharaddin Umar Dutsen Kura ke cewa a kasance tare da mu a mako mai zuwa domin kallon wata tattaunawar. Ku huta lafiya daga nan Jamus.